Wato abin da nake son tambaye ka.
Na'am.
Abin da yake ba ni mamaki, ya kabi baka da kofi. Kai ba dan kowan kowa ba. Amma yanda ƴan mata kake ya bani mamaki. Wani mai sirrin ne ne?
Ai sirrin ina gaya ma, ka san ita mace tana son mutumin da iya tsara zance. Ka gane? Ya zama na bakinka akwai ta yadda duk in ka faɗa za a ce eh haka ne. To kaman gidanka ne, ka san yau ka ci shinkafa gobe ka ci tuwo.
Kwarai kuwa.
Ma'ana ba ka gani na yanzu da dogayen kaya yau?
Kwarai kuwa.
Eh? Ta rana kuma ka gani da ƙananan kaya.
Kwarai kuwa.
To su haka mata suke. To don haka.
To yanzu abin da nake so da kai, za mu haɗe, za mu zama abokai.
Abokai?
Eh mana.
Tsofai tsofai da kai kuma ni ga yaro da jinin a jiki nan tsaya ka zama aboki na.
Kai, tsoho da kuɗi abokin tafiyar yara.
Haka ne na.
Yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
Haka ne, haka ne.
Kai.
Tsoho da kuɗi yaro, yaro idan ba kuɗi ya koma tsoho.
Masha Allah.
Haka ne. To ba matsala.
Yawwa.
Ni kuma nema alƙawarin zan ɗora ka akan layi ta yadda duk inda ka tara yarinya sai ta saurare ka.
Shi ne magana. Da gaya maka.
Yanzu kamar sunanka ba sunanka Baba na Malla ba?
Eh, wallahi.
To an kawar kawai sunanka ɗan Ladin nan, maimakon a ce ɗan Ladi sai dai a ce the guy.
Kai.
Eh, to an haɗe ba matsala.
An gama. Ba sama.
Ba matsala. Ni kuma zan ɗora ka akan layi.
In Allah da yamma ina son ganin ka gida.
Ta yadda za ka san mamaki Allah. To ba matsala.
Yau.
Ba matsala. The guy!
Yes.
Eh, kaga shikenan. Na canza masa suna. Zan makale masa ne dan manne masa in zama ɗan kaska ɗan rinka yaga. Ni ba komai ba ne sai in zama yaron sa Allah. In ya hau sussan, ya hau sussan ni kuma yana ɗan yaga. Ni ma ai warewa zan.
A'a, Faiza, ina zuwa haka? Wallahi gidan ku zani. Ah, to ai dama yanzu dama zan je gidan ƙawata ne Lahusa. To tunda kin zo an zo waje na, to me zai sa na je wajen ta? To kawai mu je gidan mu. To kin ga sai mu ƙarasa. Ai gaskiya na ji daɗi sosai. Abin kan kin zo gidan mu. Dama ba na ce miki zan zo ba, to yau Allah ya yi. Na ji daɗi sosai. Kin ga yanzu na huta da ƙorafin da kike yi. Ba na zuwa gidan ku, kina zuwa gidan.
Baba na mallaka canja halinka, Baba na mallaka gyara halinka, Baba na mallaka sauya fuskarka, duniya
A'a. Me haka?
Kuma
kwabdin.
Mai gida dan Allah dan annabi menene haka?
ba zan yi.
Bayan su kuwa ta kare sauran zamiya shi ne zaka sako wannan kayan ka ce zaka fita a haka?
Ban gane su kuwa ta kare sauran zame me ke nufi?
A yanzu nan a haka ƙara'i ne zaka yi koko ni?
Tuna ke ce a gida a kulle. Ki je Abuja ki ga inda masu kuɗi shiga. Wannan shigan masu kuɗi ce Abuja zuwa Dubai. In kika shiga Dubai za ki ga masu kuɗi aka take shiga.
Yanzu mai gida ba za ka kai wa kanka kiyamar laini ba, kana ɗaukar shawarar yaro ɗan cikin ka yana dora ka akan layin da ba daidai ba kana hawa?
Ke ba ƴan cikin nawa kike biyo ba? Suke ziga ki a kaina su dan ki gane cewa wani ba dan arziki ba ne. Dan na yau na shiga kuma nake cewa wani ke ma so nake yanzu in na samu da ta lokaci in shiga kasuwar Sabon Gari yan gwanjan nan in samu tura dan kamfanin nan dan sake ɗin nan mai kama iya nan da rigar nan mai ɗame nan gurin
Allah ya tsawai.
mu shiga Ibiri, Sani Giwa, Sanya Olu, raɓe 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 muna shiga suka ce ga sanan ga sanan ga mutanen nan.
Allah ya kiyaye mu. A ai dole a riƙa nuna ka da ciki kamar za ka haifi takaici. Me zai hana? Wallahi dole a riƙa nuna ka.
Ban gane ki da tsoho tsoho ba.
A yi ta tuma na to.
In kin tana mizi mizi kenan haka. Kin gane ai. Jiya ma na shiga kokon maza yan kosai ina shiga ta rage ga mutumin nan, ga mutumin nan.
Ya.
Jiya ma a masallacin Juma'a ina samun gaba ba haka.
A limamin ko bai ce ba komai ba.
Ba shi ya isa ba ya isa a korar ba. Ni kuma na gina masallacin wanda da na mu ashar tsakiyar masallacin.
To.
Ne na fita kina da
Wanda gaskiya hakan za ka fita?
Alƙur'an fita zan yi haka. Na rantsi da Allah yanzu na fita kinga daga nan in shiga yan kura. Kin gane in shiga burgiyar a ƙasa ba sai kin ga in shiga Mandawari in miƙe in shiga gidan sarki in je in gaisuwa.
Ya. A haka?
A haka.
Ko sarki ya sa a gane.
Sannan sai gidan gwamna in ce ga na zo ni ma na zo murna. In shiga mu gaisa in yi ɗan irin da shi na fito. Sai na dawo.
Wanda gaske kake?
Alƙur'an sai na dawo.
Oh, inna lillahi. Wallahi jama'ar gari yau za su garin nan yau an samu abin kwatanci. Shi kenan za ka sa a dinga ganin mu ana mana gori akan hanya. Abin kunya dai a gidan nan ya tabbata.
Ba saba ganin wannan rashin mutuncin ba jama'ar garin nan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wadar naka ilalace, wai bauna ta ga an jawo saniya. Ha kawai tsofai tsofai da kai wani garayin tsufa ne ya zo maka da gigita da giyar san sai ka koma yaro.
Duniya kwa budurwar wawa, wata ko za ta karewa.
Umma, Ta baki?
Baba na
Wallahi za nan gidan su Sahara ne babar su ba ta lafiya nake so na je na gaishe ta.
To, amma za ki fita gidan ba kowa?
Ba nisa zan yi ba yanzu zan dawo.
To ki daina irin haka. Irin haka fa kwanaki kika yi. Tun ko babanku babba aka zo aka ɗauki ta a cikin gidan nan.
Shikenan Umma, in Allah da ba zan sake ba.
To ka a sake, dan Allah ki gaishe ta.
Ba za ta je in Allah ya.
Ki ce ne mata sannu.
Rayuwa ke kamar wani sarki, amma fa babu adalci. Baba na
Ah, salamu alaikum.
Alaikum.
Madam Beth, ya gari ya aiki? Da Allah the guy na nan?
Wane ne kuma haka?
The guy, ma'ana an ce Madam Beth, matan the guy kenan. Eh,
A kai mu ba nan gidan ba wani yaro.
A dama ai ba yaro ba ne. Eh, mai gidan naki shine ai the guy ba. Sunansa ɗan Ladi ba. Mu a zamanance assistant ɗinmu sai mu in sunanka na farkon za mu ɗauke sai mu kama in ɗayyabu ne sai mu ce D-boy.
To baya nan. Sai ka je can inda kuka saba iskancin naku ku haɗu. Aga dukkan alamu wannan ɗan iskan yaro kai ka ɗora shi akan wannan turban yake sa wannan irin kayan da ka sako saboda ga ku ba ku da mutunci a gari ko?
A'a, ba wani ni na ɗora shi a wannan system ɗin. A'a, rayuwa ce idan zamani ya canza kawai ka ɗau layi. Eh, ka ɗau layi.
To baya nan sai ka je can inda kuka saba tsiyar ku ku haɗu.
Bana mallakarin ga
Eh, baya nan.
The guy! Ok, yanzu na confirmation.
Yanzu kai dan ba ka da mutunci ya ka shigo min gida sankan sankan ƙato da kai?
Rayuwar
Ba da kai ba.
Bana
Kai wannan rashin mutunci da yawa yake. Wai wani suna wani kai?
wani sarki,
Kai, kai baka ji ba.
amma fa babu adalci.
Ina kake?
Baba na Mande ba shi ganin mutuncin,
Ai ya riga ya tafi. Wallahi da in na gaya maka wani sako har ka mutu ba za ka kuma sallama a gidan nan ba.
ba shi ganin darajar kowa. Baba na Mande mai budurwar zuciya ne, mai kula kula ƙananan.
Abida.
Sannu.
Yawwa Abida, na gajiya.
Kalau.
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Wai kai ne kenan?
Me kike gani?
A'a ba komai.
Kin gudu ai da labari.
To kai da can ka san da irin wannan wankan fi sabilillahi ba ka yi kake ta mai da kanka tsoho.
A ban gane inda ke mai da kaina ba ai Abida. Rayuwa a inda ka zo ka fuskanci mutane inda suke sai ka bi inda suke so. Ai da gangan na mai da kaina bakwari.
Bawa.
A Abida kenan. Abida. Bari ga miki tsakanin abin da bokin kenan bokin tango. Idan ni miki wanka na fito turawa zaki ji suna mamaki.
Na ka ce zuwa ka yi kyau.
A'a.
Da irin wannan wanka to ai ni ba ni da matsala. Ba ni da wata matsala ka ci gaba kawai da neman aure.
Ba wani matsala kenan.
A'a ba.
Ina Abida. Na tabbatar miki zan baki mamaki kuwa. In ji a game da aure na.
Mai budurwar zuciya.
Ina da kuɗi. Billahi da kuɗi na in dinga ajiyewa ina ɗauka ajiye ɗauka sai in ce maka.
Wannan duna ne?
Na ne gaba da
A wasu na ji na ƙara ƙauna.
rage komai. Cikin kuɗi ne ba wani ba kuɗin wasa ba, ina da kuɗi za su yi. Ki kai mu da kuɗin gidan.
To bari in ga ta.
Allah Abida. Ɗauki da riƙe.
My baby, my baby.
Fuskar ka duniya kwa budurwar wawa.
Zo mana.
Ikon Allah ya kuma Karima mai gida.
Zo mana.
Karima fa.
Eh ƙwarai kuwa.
To.
Ko ki kika haife ni?
A'a.
Da ba zan kira ki Karima kai an biyar ba.
Ka tunda na ji ka ce Karima na san da wata tsiyar ka gurin.
Eh.
Eh.
To ki dai iya bakin ki. Dan a nan nake.
Iya wuya nake. Suna Karima.
Gani.
Kin san komai ya farko yana ƙarshe ko?
Ƙwarai, sarautar Allah ita kaɗai ce ba ta da iyaka.
To zama na da ya ƙare.
Ah?
Eh, ki tafi gidanku.
Ni kake gaya zaman mu ya ƙare? Daga ina gaya maka mai gaskiya mai gida?
Kuma dai ni na ce miki kawai. Ki tafi gidanku kawai.
Ta fi nono fari.
Ki ƙwarai kuwa.
Ta fi nono fari ba ne?
Alƙur'an haka zaki bar gidan nan.
Ba zan dawo mayafin nawa ba?
Ko ta kwani. Na rantsi da Allah haka zaki shiga ungu. Allah ku duk wanda ya ganki ya san ko ki ne. Ba wata magana.
Ni za ka ci wa mutunci?
An ci mutuncin naki ni nawa kika tana wa mutunci. Dan kika ne ni gaban mota ne miki gaskiya ki hankali wallahi tallahi. Ba za ka ɗauki komai ba. Ki tafi a haka.
Dole ne muke rufa a kaina. Haka zan tafi ba kandas kandas.
Me wannan?
Allah ya isa tsakanin na da kai.
Na Haka za ki gane ke ma Allah tsine miki albarka.
Haka za ka gane.
Baba na mallaka canja halinka, Baba na mallaka.
Kin ga wasu ba Allah nan. Alhamdulillah. Yan mata. Haba ɗauke. Mutum ya saka ta iwala. Bai wa Allah nan kin sani a gaba. Wataƙila ma manya ce. Kullum na kwanta da ke nake kwana da ke nake tashi. Yanzu ta kai kenan. Na ga sai in yi gaban lafiyar da na gada.
Gawa.
Zai Ibedi zan je fara shiga sabon gari tsakanin Ibedi da Sanyi Olin kai da suwa da suwa muke harkar wa zan auro a nan. Har ba shi gidan ya zo ya kwashe.
Abokina ka bani mamaki aka yi. A sai da gaske za a abin.
Na gaya ma da gaske.
To ai kai irin na saba ka ɗauko watan ka tangilar ɗauko watan za a auren an zo gab kamar za a yi suka watsar da ke.
Na gaya ma kusa da ba san alaƙar babanta da babana ba. Ana gaya ma.
Wallahi na ga abu a cikin ka kama da wuta.
Noman nan ta zamani ka kasa yi. Ƴan noman nan ta zamani ka kasa sai da kai kayi kayi
Kai ko fa nufi ne na Ubangiji. Lokacin da zan je in noman sani za ka yi. Ko za ka ban taki ne ka gani ban yi ba.
To kai yadda ka san abin da nake yi haka ni ma zalika na san abin da kake da kana yi ai da na sani.
A ya kuri malam wanda ka sani daban wanda na sani daban. Ka gane amma baka san komai game da ni ba.
To ni dai maganar da nake ma yanzu yarinya an sa mana rana na kai kuɗin aure an sa rana. An kuma aure ya ce insha Allah duk wani yaudare yaudare da wani surutu da wani waye duk ya ƙare.
Alhamdulillah.
Kuma in za ka himma da himma.
Ko dai sai mun to.
Kenan ka tsaya dai ƴan noman nan kullum ina jaddada ma ka tsaya ka ɗanyi ka kasa. Ƴan noman nan ka tsaya ka ɗanyi ka kasa ta.
Kaga ba fa sa ne ka ga bakar magana ba. Kawai dai Allah ya sanya alkhairi. Kawai sai mun to mu ma muna kan hanya.
To Allah ya sa. Allah ya datar da mu.
Muna kan hanya.
Allah ya hore amma dai canza ne gaskiya kai kanka ba a tun tana ni ba abin da na ga ma kai kanka da tun tana wallahi Allah kana kallo dan auren nan na samarin zamani kowane yaro yana aure a garin
Amarya kina ina ne? Wallahi. Dan Allah dan Annabi. Kuri a kwatin gobe. Ki mana girkin da
Sha Allahu zan maka girki mai daɗi. Baka san wani abu ba.
Eh.
Ai shekara 10 in gaya ma na iya girki. Na iya biski, ɗan wake, tuwon dawa, tuwon kai. Da ban iya ba tun ina yar shekara 10.
Shekara 10 a gidan nan ko?
Eh.
Kuma lafiya lau? Ke da madam suke ke kullum. Allah na tuwa kai shekara 10 sai girki a cikin. Kuma ki kwanta?
Ba an gaya maka ni har nan bai wannan aka bani in gaya maka ta girki.
A girkin?
Eh.
Amma Allah shi kuma yake. Ba mamaki. Ba mamaki. Ko da yarinya ce da kuma dare. A 11:45. Mr. Darambi ya yi wani yaro ɗan shekara 3. Ko jirgi daga India.
Shekara 3 fa.
Shekara ta 3 tak.
Yara?
Zai
A jirgi.
Eh, je kuma ya zo. Ya lodi. Ya lodi. Koma India. Ina dawo.
A da lafiya Allah ya tsare.
To madalla.
Allah ya tsare.
Yawwa. Madalla.
Baba na mallaka canja halinka, Baba na mallaka gyara halinka.
Bana mallaka sauya fuskar ka, duniya kwa budurwar wawa, wata ko za ta karewa.
Wata ki wala ta wajen harin kullum wata irin kuma. Sai wani kuma so da iya tsiya ba iya girki ba. Da yi kiran baɗa ki a mai saka ce mai abincin ma. Kuma ya ce ne.
Ni ba maiya ba ce ba. Dan dai hannuna ya ɗan zoɗa yau shi ne kake wannan bibidin.
Tunda hannun ke zo ba mamaki zo ba ma hannun ki mun sata. Barauniya ce da ma ke nake.
Kamar ya barauniya ce.
Sai ga ina kina ce hannun ki ya zo ba. Dan canji na ba na gani ashe hannun ki ne ke zobawa.
Ni nake satan maka kuɗi.
Kwarai ƙwarai kuwa.
Ka san da inda kake kai kuɗinka.
Ke kan wannan fa ni ba zan yadda ba.
Me haka?
Gida.
Sai ka na ce akwai abin da yake ranka, ka fito ka faɗi abin da daman yake ranka, ba dai maganar abinci ba.
Ba wani abu a raina. Zoba hannun ki ne jami ko ki jami na saki.
Abin da yake cin ka sake ni. Ka sake ni.
Eh. Barauniya banza, barauniya wofi. Muguwa.
Ka sake ni.
Eh.
Ka canja halinka, baba na mallaka gyara halinka.
Ka faɗi abin da yake damun ka.
Kuma dai ki tafi gidan ki tafi gidan uwanki. Na saki. Mutsiyaciya. Bari iya girki. Ta ba ta iya girki ba. Ko san ma wani cikin ai wani abincin.
Na mallaka dinga dubawa, bana mallaka dinga hangawa.
Baba na Mande, zuciyar ka ce a mace.
Sai ba kika ji labari.
Ƙawata, sai na ji abu katsa. Dama tun ɗazu kin ga sauri nake yi na yi na gama abin da zan yi in je gidanku don in ji dahir. Sai ga ki.
Shi yasa na yi tattaki yanzu in gaya miki wai na Malla ya kawo kuɗin aure na.
Haka dama Allah yake yin sa. Shi yasa dama tuntuni nake gaya miki, nake cewa kullum a ci gaba da addu'a, a ci gaba da gaya ma Allah. Ka dinga addu'a Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. To sai gashi kina zaune kuma Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi ɗin.
Wallahi shi yasa na yi tattaki na zo in gaya miki, kin san an ce abokin kuka ake gaya wa mutuwa akan magana ya kawo kuɗin sadakin aure na.
Gaskiya ne, dama haka rayuwa take, duk abin da ka bar wa Allah zaɓinsa. In Allah ya yarda kana zaune zaka ga Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. To kin ga yadda Allah ya ƙaddara, Allah ya sa haka ce tafi alkhairi a tare da ke. Mu kuma 'yan baya Ubangiji Allah ya kawo lokaci. Allah ya ɗaga mu mu.
Kar ki damu ƙawata, ni ma zan taya ki da addu'a.
Ubangiji Allah ya nuna mana lokacin.
Baba na Mande.
Baba na mallaka canja halinka, baba na
Me gida, ina za ka?
Ne biki ba mu ba ne samu abu ta mu in gajiya ba.
Eh, kuma inda so samu ne, ni ai ba zan so ka fita ba, amma saboda mutane wurin hidiman bikin nan da suka yi maka dole in bar ka je kai musu godiya akan wannan lamarin.
Masha Allah. Yana kai mu.
A mai gida. Mai gida kenan.
Da za ki tsaga birnin zuciya ta ki hango soyayya. Na da
Mai gida na kenan. Na gode to mai gida.
Na san dama je kan uwa da mai amada ita sai ita ce sai wasan.
Gaskiya.
Uwa da mai amada.
Gaskiya haka ne mai gida.
Bayan da sama kana ta je uwa da mai amada. Wata godiya dubu aka bata.
Gaskiya ne mai gida.
Yayi ruwa mata. A haye ga samari na. Haye ga 'yan mata. A haye mahaulino.
To mai gida, a dawo lafiya.
Da Madalla.
Allah ya tsare. Allah ya kare. Har yanzu ba ku fita aiki ba ne.
Ai yau ba da yayi. Lokaci na kan
Haka ne mai gida.
Kina Ina nake aure a wani ba yarinyar da nake samun yadda ake aure. Ya san garin uwar mijin ga iya girki wani abu ya yi daidai.
Haka ake so mai gida, idan mace ta sauke ma mijinta haƙƙi, shi ma ya sauke mata nata. Allah dai ba mu tare.
A me a wannan baya da kwai. Kin iya miyar wannan gafiya?
Ah, sosai ma mai gida.
Miyar gafiya zaki mana. Hausan gafiya zaki mana ɗan dandare.
Aya ba matsala mai gida.
Baba na mallaka canja halin.
Ba mai gida, me ya faru ne?
Ba wani ne ya faru. Ba wani ne ya faru. Ba ki iya kin ji kawai kike iya. Allah sai ta gidan na ga miki. Billahi ne kuka ai ba ku ake ba. Ba su iya komai da duniya sai kawai jini zai iya amma kazanta kamar gidan iska iska ake yi. Eh, ki zauna ba kya wanka ba kya wanki sai ki kwana 40 ki wanka ba. In muka shiga ɗaki aka da ba sai ki kamar ina ruwan sunan wani gari a Gumadu.
Mai gida na haƙuri.
Eh. Eh.
Na ji duk matsalan ka zan gyara. Ka yi haƙuri.
Wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi na sake ki.
Sake ni mai Shi yasa mutane suke gaya min kana auri sake.
Eh, na sake ki. Eh.
Mai gida, ka sake ni.
Na sake ki. Daga uban da zai yi a garin nan.
Mai gida shi za ka gaya min ka ce ma aure sake kake yi.
Eh.
Wannan ba matsala.
Sai ki shiga kayan kawo kawai za ki ɗauko da wata mu da ki cikin gidan. Ba za ki ɗauki ko da wani gudun dama in na aure mace dama abin da duk suka ta zuciya na ki ake ɗauko da zata kawai. Kin yarda? Kin amince?
Na amince, bari in je in sauka.
Yana fitowa da wani kayan in ba naki ba ne yana karya ki a gurin nan. Je ki, je ki. Muguwa.
Baba na mallaka canja halinka.
Yarinyar nan ba
Mallaka gyara halinka.
Gidan Balele ne. Daga suna yarinyar nan kawai zuwa garin ta kai ya za su ko za ta wani ita shanu uku zan ba uba da jaki uku da hana
Ka dinga dubawa, Baba na mallaka dinga hangawa.
Hajin Allah.
Eh, ka sa abin da na sa ka zo?
A'a.
Abin da sa ce ka zo game da mai ɗaki na wacce ne mata saki ukun nan.
Na gane, na gane.
Shi sa na tsaya na ce in kirawo ka zan baka kuɗi duk abin da i dace ka je ka yi, ni dai buƙata ta ka aure ta.
Haka ne. An gama.
Buƙata ta ka aure ta, in ka aure ta bayan ɗan lokaci kaɗan sai ka sake ta zan ta dawo ɗaki.
Yawwa.
Yawwa.
Ni kai na ai ban so a ce kun rabu da ita ba.
Yawwa.
Saboda wannan mata ta ka san kowa ne kin wanda ya rasa. Sai dai dama Malam Bahaushe ya ce mai ɗaki shi san inda zuwa yake masa zuba.
Masha Allah.
Ba a komai Alhaji. Za a yi hakan.
Duk yanda za a yi.
Haka ne.
Ta sa maka sadaki zan baka kuɗi ka je ka biya.
Hajin Allah, ai da Hausa fa kai maganan nan. Dole in fahimce ka. Hajin Allah, hajin Allah. Hajin Allah, ai kai bai faɗa ne da suka ba. Eh. Ya sabi haka in dai za ka nemi dace a wajen Ubangiji, to Allah sai ya ma dace. Salam. Yawwa, ina gajiya. Lafiya kalau, kin sallama ne. Mun buɗe kina gaishe ni ina gaishe. Allah ya sa ne sallama kika fito. Shi yasa kika je kina gaishe ni sai kuma ni ina gaishe ki. Kuma ba aibu ba ne. Ya gida ya al'amura?
Ya ƙalau ya
Ya alhamdulillah, ya mutan gida?
Ya ƙalau
To madalla. Na san za ki gani a ƙofar gidan nan naku. Sunan wani ƙani na Haruna Faɗi. To ba komai ne ya kawo ni wajen ki ba illa so da ƙaunan da yake cikin zuciyata taki. Saboda haka na zo in gabatar da kaina a wajen ki, idan Allah ya sa na samu karɓuwa a wajen ki, to an riga an gama. Ko yanzu kika ce in fito, a shirye nake. Sai in ce duk shirin ki ni na fi ki shirin akan auren nan.
A'a, to wannan lamari na aure shi ba a miki gaggawa.
To sai dai Allah ya mana zaɓin abin da ya fi zama alkhairi.
Haka ne.
Shi ne kawai za mu yi addu'a.
Amin. Ai gaggawa aikin shaiɗan ne, kuma aka ce ka bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Kuma in samu aka ce ka matsa kayanka ko ka matsa abin da kake so. To shi yasa ne ma na matso daga gidanmu, na matso ƙofar gidanku na buɗan bayyana miki irin san da nake miki.
Ƙwarai da gaske.
Eh.
Mai zaɓin abin da
Sai yanzu in ban samu amincewa ki ba, Allah ina gaya miki sai jini na ya hau. Allah. Saboda ba wuya jini na amfani. In ya so dai kuɗin a tafi da ni fa ya sa ni kwana kwana.
Allah ka ci gaba da zuwa.
To shi.
Allah dai ya mana zaɓin abin da.
Amin, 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 amin. Ai mu abin da aka koyar da mu kenan mu musulmai. Duk abin mu rinka baiwa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zaɓi. Eh. Abin nan zai zo mana da gargada, to sai kiga Allah ya canza lamarin kuma ya zama mai kyau.
Haka ne.
Eh, Allah dai kai mana gudunma.
Amin.
Amin, amin.
Na gode.
Yau shi haƙuri wallahi da so in ɗan zafo miki da wani abu ne, to sai kuma kawai CD kan ɗin da nake hawa na je zan kai mai kwata, na ji wai mai kwata ya tafi 1000. To yanzu dai mun zura ido mu ga shi ma ya zai yi nasa.
Allah ya mana zaɓin abin da ya fi Sai an jima.
Amin, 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 amin. Ba ruwa ne a gidan naku?
Akwai.
Amma da Allah kafin in tafi kin iya dambu ko?
Na iya dambu mana.
To ba komai, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin, na gode.
Ba komai.
Sai an jima.
Allah nake in ga gari ya waye na zo wajen ki. Allah. Sai fa naki suka sani soyayyar nan. Amma an da kin shiga babban birnin jihar zuciya ta fitar da local government. Da sai kin ga irin san da nake miki. Ni kuma zaɓu a zuciyata son ki ne a.
Ai da za ka ga yadda son ka yi a cikin zuciya na da baka ce komai ba.
A san naki kika sani. Babban birnin zuciya ta fitar da jiha da local government. Da mazaɓi 40 ina ga miki kowanne mazaɓa son ki ne a cikin zuciya.
Allah ne.
Ina gaya miki wannan magana. To kawai ni dai buri na in ji sun ce musu in ce miki ke a yi ta tsari.
Dama akwai maganar da muka yi da waliyina akan maganar cewa idan mun daidaita kai mu da ni da kai sai ka turo magabatanka.
Haka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai ko yanzu nan sai na je na turo su. Ɗakuna nan birjit a gidan na ware miki ma ɗakin naki. Allah ina gaya miki da ban ɗaki ma a to yanzu shi kenan sai in je in gaya masa ko?
Sai dai wani abu hanzari ba gudu ba.
Magana ne.
Dama ina da lamba 1 ne, yanzu ina son in samu katifa da gado 2 by 6 in ɗan canza.
Eh.
Ne nake ɗan son in gaya maka buƙatan kuɗi.
Da kuma kike so ki siya. Tsara gaba kenan. Ba matsala in dai wannan nake kwantar da hankalin ki tsimma kamar tsimma a randa.
Ba matsala.
Ni na ɗauki gabaran zan miki wannan abin. Idan har kana son mace tana son ka kuma mu mallakin gama nan wani sa'ilin in dai kana mana biyayya ba sai kuma halaka kanku zuwa wajen malamai ko bokaye ba. Wajen malam cewa zaki Allah ya malam kamar addu'a Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakanina da mai gida na. Ta wannan da kuke mana shi yasa mu ma muna fara abu sai mu ce sai mun ga mun hidimta muku. Eh to ba a kake da mu. To saboda ni Allah nake an ga an yi abin. Saboda ka san min tasbi. Kin ga fasge fa da sai ta fasge.
Gaskiya ne.
Zaman da muka a majalisa ma da aka nemi aka na fara ba da magana sai ai na ga matan Alhaji na Malli ta gama iddanta. Kafin wasu su fara fitina na ce bari in fara fitina. To sai na ga an amma kamar na ba da satan ansa. Sai na ce to bari in fara. A wani na ga yana ƙoƙarin na ce masa ni.
To.
Ba komi. Kawai a yi ta wuce wajen.
Wallahi ba matsala.
Ga gwanda. Allah ta riƙe. In Allah ya sa an masu awara sun shigo, masu mangwaro sun zo, sai a siya ko ba haka ba. Wannan fa kaɗan ne miki.
Allah irin wannan.
Allah. Ya, ya. Ai bana da yake Allah ya sa an kada wannan ɗaurawar tamu an samu kalwa sosai. An yi garduwa an tura shi birni. Ina ana ta hada-hadansa to ni nake zuwa na karɓo kuɗin.
Irin wannan.
Ai. Ko da ya sababbi ne. Amma ni na layi ba na bin layi. Ya ga ma shi waliyin na.
To shi ke ba matsala sai an jima. To mai gida, ka san dai gidan nan dai ni kaɗai ne a cikin.
Na'am.
Idan ka je majalisa, kar ka daɗe, ka dinga dawowa gida, kana taya ni hira.
Na'am. Na je majalisa na zauna cikin abokaina.
To zaman nan yana da amfani wani lokaci. Zan ji wanda ba da lafiya a cikin mutanenmu ko a makota ko kuma na kusa da ni wanda ni ban sani ba yana kwance a gida ko a asibiti. Ko yana majalisa, a majalisa zan iya jin labarin wani makoci ko kuma makusanci shi ma ba lafiya yana a gida ko asibiti, ka je ka duba. Haka ba?
Kwarai mai gida.
Za ka iya sanin cewa gobe za a yi gyaran hanya, an ba ka da lokaci kai ma ka ba da gudunmuwar ka. Kin ga gyaran hanya da ke ganin sa lada ne mai ɗimbin yawa.
Kwarai mai gida.
Kin gane ko? To ba zan zama, ni ba na zama a majalisa a ci naman wani da ni. Kin san kowane irin zaman majalisan kowane akwai irin sigar yadda suke nasu. Yawwa. Kuma ni ai na san cewa ka zauna da matarka ma kuna fira. Tana mata dariya, tana ma dariya. Ni na ma zan miki zan taɓa shi miki baki in bi ki samun ladan.
To ba matsala mai gida.
Yawwa.
A dawo To fa.
Kike so in zo miki da shi?
Agwaluma dai.
Agwaluma, eh, mata kuna son agwaluma ne. Ya san agwaluma, agwaluma da mai zaƙi da mai siga.
A mai sigan dai mai gida.
Alhamdulillah, ai so labari ya yi. Agwaluma.
Shi kenan. A zo min da ki Allah, a zo da ki.
Yawwa. To shi kenan ba matsala.
To Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
A dai kula.
Kulawa kuma.
A dai ƙara kulawa mai gida.
Ba komai wallahi.
Shi kenan.
Ina amma haka zan tafi sai ji kamar an dawo.
To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mai gida.
So nake sani a halin yanzu a ina aka tsaya ko kuma me ake ciki, ya magana take?
Ni fa ranka daɗe ya san abin da ya faru, saboda ka zancen a tsaya bincike fa bai taso ba.
Yaya kuka yi?
Ranka ya daɗe, ya masa adalci. An aiko dama gidan adalci. To ranka ya daɗe, Allah ya baka yawa rai. Bawan Allah nan, Allah matarsa ce ya rabu da ita ya mata shika uku. Kuma bayan ya mata wannan shikar ukun sai ya ji kuma Allah ya sake jarabtarsa da santa. To kuma kaga ba hali dai. A koyewa dai ta addinin Islama ba halin ya sake mai da ita ko har sai ta auri wani. To gudun kai ya sakin na hannun kamun na guje ta faɗa hannun wani. Sai ya ce ni ɗan nan ya same ni ya ce to zai bani kuɗi in je aure ta ranka ya daɗe. Ya bani kuɗi na aure ta da zaman wani nan da sati 2 ko sati 3 zan cika masa matarsa.
Kisan wuta ke.
Kisan wuta. Duk da jin na san wannan abin da ni nema ba daidai ba ne, amma saboda in masa abin da yake so na yadda da haka. Lokaci yayi ina yunkurin in ga na cika masa alƙawarinsa, shi kuma sai ya ce ita kuma ta ce ita ba za ta koma gidansa ba. To ƙarshe ranka ya daɗe, ka san kana naka ne Allah na nasa. Ni aukuwa kawai sai ta auku. Yanzu haka dai maganar da nake ciki ranka ya daɗe, abin da shi aka kasa samu a gidansa ne an samu a tana da juna biyu, tana da ƙabiri.
Shi ne?
Ƙwarai kuwa. Dan kafin na fito ɗin nan ma na baro tana ta sharara amai.
A sake ta lafiya. Wanda kai in banda ma irin ka a wani kadamu wani halin da kai kake gani halin da kai da kin ga me za ka sake ta tana son ta.
Kuma ranka ya daɗe, duk da wannan abin da yake faɗa, ni ba na manta halarci. Ya yi min halarci, ba zan manta ranar da ya min ba. Ni yanzu abin da na riga na ayyana a zuciyata, tunda Allah dai yana ansa addu'an talakawa akan shugabanninsu, kuma na ansa addu'an shugabanni akan talakawa. Ko ba haka ba ranka ya daɗe, ku taya ni da addu'a. Allah ya sauƙi matan nan tawa lafiya. In Allah ya sauke ta lafiya ni kuma a gaban ka gashi yanzu zan yi alƙawarin nan. Sunansa zan sa.
Lalladi, Lalladi.
Ɗanladi.
Lalladi ba?
Tani ne wadda na canza suna ai.
Canza sunan kawai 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 sai an canza.
Na koma Ogochukwu. Ogochukwu.
To ranka ya daɗe, ai tunda ne alƙawari kowanne suna ya mai da kansa sai a raɗa wa yara.
Na koma Friday.
Ranka ya daɗe, mu sai mu sa masa ɗan Juma.
Ranka ya daɗe, wani na manta ma. Na koma gidan akwati ana ruwa.
Sai a sa masa
Akwati ana ruwa suna na kenan.
Kai, ka shiga hankalinka. Kai Allah shi maka albarka. Kuma abin da kai shi wannan in ma bai sani ba, in bai gane ba, za a gane da shi.
Kai ma da gaba ɗaya ma suna na manta, na koma Ojukwu.
A'a, sai a rubuta masa haka, a sa masa haka. Kaga ai an na cika alƙawari.
Ai dole ba ka tambu wallahi ba ka tambu ba.
Lalladi, Lalladi.
Billahi lazi ba ka tambu ba.
Mai garin kake gaya ma haka?
An faɗa, mai unguwanmu ne? Mai unguwanmu ne shi? Har da zai ka ai mun adalci. Ko ba an sake ka. An sake ka. An sake ka. Billahi lazi in ba wasa ba idan ba.
Baba na Mari.
Baba na Mallaka, canja halinka. Baba na Mallaka, gyara halinka. Baba na Mallaka.
An yi abin da sa nake yabanki.
Mai gida.
Kuma kin san aka ce ku mata a yabe abin da kuka yi na alheri mai daɗi a faɗa saboda a ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Ƙwarai da gaske mai gida.
Girki dai a nan wajen ba daga nan ba. Kin iya girkin.
Allah mai gida.
Allah yana gaya miki saboda sauran ƴan uwanki mata. Yara irin nan yanzu. Sai ka ga za ka kawo baƙi abokanka su zo su ga gidanka. An kawo ma ziyara ka ce matarka ta shirya abinci mai kyau. Sai ka ga ta shirya maka taliyan yara. To taliyan yara mai indo mai shayi masu ya dafa shi. Allah ya ku in ce dambu sai in ga kin yi dambu. In ce dan wake sai in ga kin yi dan waken da ake. Ran nan da na ce miki ke min gauda da tabani ma har kai na sai da kullu ne mamakin ai na kira ga haka.
Mai gida kenan.
Eh?
Mai gida kenan. Sai abin da kana so dole in maka shi ne.
Eh, abin da nake so ai dama haka ne. A duk mace mai biyayya ai ta yi ma mijinta abin da yake.
Kwarai ne mai gida.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ni dai Allah ya bar soyayya da ƙauna.
Amin mai gida.
Amma ina mai tabbatar miki ko yanzu na ji a rediyo. An ce ana son za a shirya gasan wanda tafi kowa iya girki a nahiyar Najeriya ko a Afirka, Afirkiya, to zan miki magana.
Ni mai gida.
Allah. In dai mata ne zan ce to a sa matata saboda na san ko an samu wata da kwakurin da za ta yi mutum sai ma kin zo a naɗe.
Mai gida kenan.
Allah ya ga yake. Allah ya bar ƙauna sun.
Amin mai gida.
Kin san mantuwar da suka yi ɗaya ne?
A'a mai gida.
Mafi akasarin ku kuma haka kuke. Ɗaya ɗayan ku ne wanda suke tunawa da shi. Kin gano matsalar ko ba ki gano ba?
A'a.
To dama mutum ya kuskure ka nuna masa kuskure.
Eh mai gida.
Ruwa ne kika manta.
Allah sarki ka Bari in je maka yi haƙuri.
Tafi ki kawo min ruwa. Tafi kawo min ruwa.
Mai Oh to mai gida.
Ai da ruwa noma shi ya baka. Yawwa. Ta kima kenan.
Baba na Malle.
Baba na Mallaka.